Waɗannan matasa ina mai ba su haƙuri, kamar da mai girma gwamna ya fito yi bayani na hankali da nutsuwa da kuma hangen nesa da kuma makomar jihar mu. Kar mu yarda da wani abu da zai zo ya tada ruɗu ko kuma ya kawo mana wata hatsaniya a jihar mu. Jihar mu jihar zaman lafiya ce, jihar mu jihar noma ce, jihar mu jihar ilimi ce, jihar mu akwai ana kula da abubuwa, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna, mu tsakaninmu da kai sai godiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana magana da Ishaq Abubakar, kafin Hausa 'yan Darma, ciyaman na ƙungiyar Ɗan Modi Mobilization ta jihar Jigawa.
To me ke tafe da kai wannan fili namu a yau?
Alhamdulillahi, wani al'amari ne da ya taso jiya a jihar Jigawa wanda ba mu ji daɗinsa ba, game da wani tsari da aka yi wajen tantance ma'aikata na JTH da ita gwamnatin jihar Jigawa ta bujuro da shi domin a mai da su permanent and pensionable, a tura su ma'aikatu da za su je su ci gaba da aiwatar da ayyukansu.
To me yake faruwa? A na ji an ce wai akwai yunƙuri da aka yi na ko za a canza sunayensu ne ko kuma za a sauya su a shigo da 'yan siyasa lamarin, wanda ya sa da yawansu suka yi bore.
Alhamdulillahi, to ka san yanayi na siyasa da muke ciki. Kowa zai kalli kamar wani issue zai iya shigowa ciki. To alhamdulillahi, mu al'ummar jihar Jigawa sun yi wa mai girma gwamna shaida, kuma wace shaida ce ta alkhairi, kuma zato ne wanda mu mun san in tsakaninsu da shi ne babu wani a jihar Jigawa ko ɗalibi ko wani ɗan J ko ɗan J Helis ko ɗan J ko ma wanne ne da zai taka da zai tashi ya ce wai a jihar Jigawa yana tsammanin za a mar wani abu da ya shafi wani rashin adalci, wanda mun san mai girma gwamna ya kwatanta. To amma da yake kana yin aiki kuma akwai wakilai, to expecting wasu abubuwa da suke yi su 'yan wannan aiki da ake ƙoƙarin a zamar da su ma'aikata na dindindin, wadda malaman makaranta ce a makaranta ne, akwai kuma wanda za a tura su a ma'aikatu kamar na lafiya da sauransu. Wannan yasa suke ganin kamar an yi screening na farko, sannan an zo na ƙarshe har kusan sau biyu, wannan shine na uku wadda za a zo a yi musu su zama permanent and pensionable in Allah da mai girma gwamna kuma dama ƙudurinsa shine ya tabbatar da jihar Jigawa irin ƙorafe-ƙorafe da ake na ma'aikata an samu an rage wasu abubuwa, domin gwamnati tana da faɗi kuma ayyuka suna da yawa.
Wai ganin cewar me yasa har aka yi tantancewa kashin farko, aka yi kashi na biyu, kuma sai a na ukun nan za a riƙa samun kwan gaba ko baya? Ba ka ganin wani ne yasa suke ganin anya kwa ba canza su za a yi ba ko kuma a taɓar da su?
Alhamdulillah, tsari ne na ilimi wanda shi mai girma gwamna ya bashi fifiko kuma yake kallon sa daraja, domin a duk wata al'umma ba ta da wani ƙarfin gwiwa idan iliminta ya lalace. Sannan kuma abu na farko ma da shi mai girma gwamna yake kalla shine ilimi a jihar Jigawa. Alhamdulillahi, amma Najeriya muna da kyakkyawan system na ilimi. To a wajen tantancewa da ɗiban mutanen da suka kamata su koyar, su ɗorar da wasu na bayansu da za a mori wasu abubuwa na alkhairi, wadda har wasu jihohi za su yi alfahari ko su gano wani abu da muke aiwatarwa a jihar mu ɓangaren makarantunmu, abin ya ba su sha'awa su zo su shiga. A wannan yasa mai girma gwamna ya ɗauki gaɓaran fito da tsare-tsare ta ma'aikatar SUBEB da za su zo su tantance waɗannan ɗalibai. An yi na farko, an yi na biyu. Nazari kuma wannan umarni ne na mai girma gwamna kan cewa a tsaya a tantance su yadda ya kamata, a yi musu jarabawa, a yi musu interview, a yi musu screening na ƙarshe, a tabbatar da su. Wannan abu ne da yake nuna quality ka, shin ka yi karatun? Alhamdulillah, in ka yi karatu dai jarabawa na san ba za ka ji tsoronta ba. To wannan ba wani abu ne wadda na tashin hankali ba, kuma in Allah ya yarda abubuwan da ake zato ba zai tabbata a haka ba.
Gashi har a jiya wasu zanga-zanga suka yi na nuna ƙin goyon bayansu game da wannan mataki da suke zargin gwamnati za ta ɗauka na ƙin ɗaukar su aiki. Shin wani tabbaci za ka ba su na cewar gwamnan ku ba zai ƙi tafiya da su ba, duba da wahalhalun da suka yi a baya, sun yi wannan lamari na sa kai da sauransu?
A shuwa gaskiya kowa ya san mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa a ɓangaren komai a jihar Jigawa. Mai girma Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi mutum ne da muke masa zato na alkhairi.
Kuma muna da kyakkyawan zato duk abin da za a yi a jihar Jigawa. Kuma ya tsara ma'aikatar ilimi, shine ya raba ta gida biyu: akwai ɓangaren high education, akwai kuma na wanda yake kula da ɓangaren SUBEB, ɓangaren ilimi matakin farko kenan. A jihar Jigawa, alhamdulillahi, mai girma gwamna ya yi wannan tsari ne su ɗaukar ma'aikatan da za a yi a zama da su permanent. Shin kamar yadda su ɗaliban suke magana akan cewa za a musu rashin adalci ko kuma za a sa 'yan siyasa za su yi amfani da musu, mai girma gwamna ya tabbatar musu jiya har shi ya kira ya katsar da duk wani uzurinsa, saboda ya ga 'yan jihar sun shiga wani yanayi, ana ta nuna rashin jin daɗi da wasu suna nuna bore, wadda mu muna expecting in dai ɗan jihar Jigawa ne mai ilimi kuma ɗan jam'iyyar APC musamman, mun san ba zai yi wannan aiki ba gaskiya na tayar da hankali, wadda in dai har ka san kana da kwalinka kuma ka yi karatu, ka tabbatar kwalinka ne, to in Allah da gaskiyarka da ƙarfin gwiwarka ba za ta barka har ka zo kana wani rubuta kwali cewa a yi adalci ko aiwa. Alhamdulillah, neman adalci gaskiya ne, ko da a harka ta siyasa ne. To amma in Allah da mai girma gwamna ya fito ya ba da tabbacin cewa duk wanda suke aikin nan za a tabbatar da su a aikinsu, kuma su 4,500. Mai girma gwamna ya tabbatar da cewa mutum 3,000 za a ɗauka, kuma a cikinsu ɗin nan, a cikinsu ne za a ɗauka, ba wasu daban za a je a ebo a kawo ba.
Baka gani suna wannan zargi ne duba da ana ganin ƙungiyoyi da suka tallafa wannan gwamnati da kuma matasa suka yi wahalhalu wurin samun nasarar ta kamar ba a ja su a jiki kamar yadda ya kamata ba a gwamnatance?
Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ɓangaren ƙungiyoyi da sauransu matasa, ya ba wa ɓangaren matasa fifiko a jihar Jigawa, a duba da agency da ya ƙirƙira wadda mai girma executive Dr. Habib Muhammad Ubale yake wakilta, ko in ce yake jagoranta, wadda an yi tsare-tsare a wannan ko bajet da aka yi, mun ga irin tagomashi da mai girma gwamna ya ware musu na koyar da su sana'o'i, na ba su jari, kuma ilmantar da su akan shin ya za ka yi kasuwanci, in kai kasuwancin mene makomar kasuwancin ka, ta ya za ka yi ka taimaki wasu a kasuwancinka.
To waɗancan 3,000 da kace za ku ɗauka 'yan tech, ya za ku yi da sauran 1,500 ɗin kenan?
Alhamdulillahi, mai girma gwamna shi da kansa ya faɗa cewa waɗancan mutum 1,500 su za su zauna su dinga yin casual ne, su ci gaba da aikinsu har sai lokacin da gwamnati ta dawo, tunda tana da shirin da za ta sake ɗiban wasu ta mai da su permanent. Su wanda za su ci gaba da casual, za a sake ɗiban 1,000 da mai girma gwamna yi magana, za a haɗa su su zama 2,500 kenan, sai su ci gaba da yin casual ɗinsu, waɗancan su zama permanent, waɗannan kuma suna aiki a casual suna taimaka musu.
To ga rabon muƙamai ko kuma in ce ma'aikatu da aka yi, ana ganin kamar ba kowace ma'aikata ce take aikinta yadda ya kamata ba, musamman a wannan ƙunshin gwamnatin taku akwai inda ake samun tsaiko. A shin ya aka yi aka kwana a ragaya?
Gaskiya to idan akwai wani guri da yake aiki ba a kan ko wani zargi ko wani abu a jihar Jigawa, ni ban san shi ba gaskiya. Kuma ban ga abin ya fito ya yi wani girman da za mu kalle shi har mu ji cewa mun kai abin zuwa ga mai girma gwamna ba, saboda mu ba mu gan shi ba. Duba da mai girma gwamna yana zagayawa ma'aikatu ma'aikatu yake bi, yake ganin ya aiki yake tafiya. Sannan mai girma gwamna yana gargaɗin duk wasu tun daga kan kwamishinoni, advisors da sakatarori na ma'aikatu, yana tabbatarwa da cewa sun yi abin da ya kamata, kuma amana ce wannan ya ba su. Akwai bidiyoyinsa da suke ta yaɗuwa a kafafen sada zumunta kan irin yadda yake shiga guri-guri yake duba ma'aikatansa. Alhamdulillah, mu a jihar Jigawa insha Allahu babu wata ɓaraka da za ta zo ta ma'aikata da za ta ba wannan gwamnati namu wani rashin ƙwarin gwiwa. Alhamdulillah.
Har yanzu ba a ji makomar ƙungiyoyi irin naku da suka tallafa wannan gwamnati har ta yi nasara ba a gwamnatance. Shin ina aka yi da su ko ya za a yi da su?
Alhamdulillah, mai girma gwamna akwai support group da ya ware, kuma akwai wakilai a ciki. Bayan haka muna da tabbaci mai girma gwamna yana yin wasu abubuwa, shi gaba ɗaya na kallon jihar Jigawa ne. Sannan su ƙungiyar suka yi wahala a yanayi na siyasa, dole kam za a kalle su, tunda wada an fito an zagaya da kai 27 local government, an shiga mazaɓu, an shiga ƙauyuka, an yi abubuwa da kai, ka sadaukar da kuɗinka da lokacinka da iliminka Har ma da lafiyarka ka zo ka yi hidima, yana da kyau a ce an ma wani abu da za ka yi ma ka taimaki wasu na ƙasa da kai. To alhamdulillah, mun san mai girma gwamna, mu 'yan ƙungiyoyi ba mu zaƙe ba kuma ba mu yi wuri ba, sannan ba mu fara ƙorafi ba tunda mun ga an ɗauko yin adalci a kowane ɓangarori. Insha Allah muna da tabbaci mai girma gwamna zai kalli ƙungiyoyin nan ya ga me ya kamata a musu, wadda kuma mu mun gani a cikin bajet ma da aka yi an cire musu kaso mai tsoka da za su amfana, za a ba da jari, sannan za a ɗauki ma'aikatan. Kuma idan za a ɗauka, har wani application aka buɗe a ma'aikatar empowerment employment da za matasa za su dinga cikewa, musamman 'yan ƙungiyoyin ma da kake magana a kai, wadda za su yi ka cike, kuma insha Allah wani abu yana tasowa da ya shafi wannan tsarin kasuwanci ne ko aiki naka da kake yi, to za a kira ka kwatsam a zo kuma a tabbatar da kai a wannan ƙuduri naka insha Allah.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Jigawa da ma Najeriya?
Alhamdulillah, saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Jigawa shine waɗannan matasa ina mai ba su haƙuri, kamar da mai girma gwamna ya fito yi bayani na hankali da nutsuwa da kuma hangen nesa da kuma makomar jihar mu. Kar mu yarda da wani abu da zai zo ya tada ruɗu ko kuma ya kawo mana wata hatsaniya a jihar mu. Jihar mu jihar zaman lafiya ce, jihar mu jihar noma ce, jihar mu jihar ilimi ce, jihar mu akwai ana kula da abubuwa, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna, mu tsakaninmu da kai sai godiya.